Wannan dai kasuwa ce da ke cika makil a tsakiyar birnin Riyadh. A nan dai musulmi ne da ke bin addinin su sau da kafa. Don haka mata suna sanya bakar abaya da ke rufe jikinsu baki ɗaya. Yawancinsu ba sa son a ɗauki hotunansu. Wata mata ce suna riko da addini sosai, da haka ba za su amince a nuna su a talabijin ba. Amma a wannan ƙasa inda ba kasafai mata suke yin aiki ba, yanzu wasunsu sun soma. A cikin wasu dogayen gine-gine na Riyadh, akwai wasu da ke da nasu ra'ayin na daban. Waɗannan matan sun yi karatu, suna aiki kuma ba sa ɓoye abin da ke cikin ransu. Suna da ra'ayin cewa abubuwa suna sauyawa a ƙasar Saudiyya.
A ganina hakkin mata ya inganta fiye da da. Abubuwa da kuma rayuwa a Saudiyya sun canza sosai. Ban yi tsammanin abu mafi muhimmanci gare mu shine a ba mu damar tuƙa mota ba.
Yayin da mata suke ci gaba da gwagwarmayar samun muhimman haƙƙoƙinsu, wasu matan sun yi nisa wajen kawo sauyi. Muna Abu Suleiman na daga cikinsu. Tana gudanar da wannan shiri tsawon shekaru 10 kuma ci gaba ne ga mata a Saudiyya.
Ina ganin Saudiyya tana sauyawa. Muna rayuwa tare da zaman jiya da na yau, muna tafiya tare da zamani.
Akwai dai 'yan sauye-sauye a Saudiyya, amma sauyi sosai zai iya ɗaukar dogon lokaci.